Kirkira wanda ba daga taskar manzon Allah ba, to wannan ta zama bid'a diniya. Irin ta ce ake zargi da aka ce kullu bid'atin dalala, amma ba irin waccan ba. Za ka fahimci wannan a wannan magana ta wannan malami dan malikiya da ya ce tariqatun fid dini. Ya faɗi wannan dan ya fitar da me tariqatun fid dunya. A'a, tariqatun fid dini wata hanya a addini muhtara'a wadda aka kago, ba ta faru a baya ba, yanzu mutum ya fara. Da can babu ita, yanzu mutum ya kago ta. Tudahi shar'iyya, kuma ta yi kama da shari'a, ta yi kama da hanyar shari'a. Kaga bid'a ta yi kama da me? Shari'a. Ha, salati ne, Allah kuma ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Zikiri ne, Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu zikrullaha zikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ta yi kama da shari'a, amma inda rikicin yake, sigar da aka yi salatin da ita ba daga bakin manzon Allah take ba. Manzon Allah ya koyar da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sai wani ya kago wani salatin da ba wannan ba da suna ko salatul fati ko salatun tunajjina ko as-salatun nariya. Kaga duk waɗannan ba daga bakin manzon Allah suke ba, amma mai yi zai ce me yake yi? Salati. Kaga yayi kama da shari'a, amma kuma ba shari'a ba ne ba. Shi yasa shi Shehu Usman da ya zo a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa sai ce ihdasu amrin fid dini yusbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Kagar da wani abu cikin addini wanda yayi kama da addinin amma ba addinin ba ne. Yayi kama da addini, salatul fati ta yi kama da addini amma ba addini ba ne, tunda ba daga bakin manzon Allah ta gangaro ba. Salatun tunanjina da salatun nariya sun yi kama da addini. Azumin watan Rajab na tsofaffi yayi kama da addini, amma kuma tunda ba daga manzon Allah yake ba addini ba ne ba. Dan haka tariqatun fi din mukhtara'a tudahi shar'iyya. Idan ka tambayi dan biɗa me yasa kake, zai ce aljanna yake so samu, zai ce ibada yake, lada yake nema. Sai ce yuqsadu bi suluki alaiha al mubalaghatu fi ta'abbud lillah. Wato abin da ake nufi wajen ƙago wannan hanya, kaiwa matuƙa wajen bautar ubangiji. Duk mai biɗa zai ce so yake samu lada, so yake ya kai matuƙa wajen bauta ga ubangiji. To anan ba za ka yi masa inkari ba, sai ka ce kyakkyawan niyyar ka abin nema ne, domin Allah baya karɓan aiki sai da niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma niyya kadai ba ta sa aiki ya zama kyakkyawa, sai kuma yan aikin ya zanto manzon Allah ya san da shi. Dan kai kyakkyawan niyya akan aikin da manzon Allah bai koyar da shi ba, wannan kyakkyawan niyya ba ta tsayar da aikin ba. Ina fata mun fahimta. Mutum ya zo zai sallah azhar sai ya raka'a biyar, tambaye ke ce kyakkyawan niyya ne, alheri nake so in ƙara, da haka sai na ƙara raka'a ɗaya. Kyakkyawan niyya za ta tsere da shi wannan sallar ta zama karɓaɓɓiya? Ya zo azumin watan Ramadan sai ya yi 32. A tambaye shi me yasa ne kuma yau sallah kana azumi, ce wallahi so nake na waye fa na kowa, wani yayi 30 ne yana so in yi 31. Kyakkyawan niyyar nan sai ta sa aikin ya zama karɓaɓɓe. Ya je dawafi, a madadin kewaye bakwai sai ya kewaye 10, ya ƙara uku, wannan sai sa karɓi dawafinsa. Ya je sa'ayi, a madadin yayi guda bakwai sai yayi takwas ko bakwai da rabi, sai a karɓa. Sallan magariba sai ya raka'a uku da rabi, in zai iya wa a yi rabin raka'a ko ya raka'a huɗu, kaga dai ba za ta karɓu ba. Ashe kyakkyawan niyya ba ta sa aiki ya karɓu sai aiki ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dai a nan gurin zaka samu da yawa daga cikin mai biɗa yana da kyakkyawan niyya, amma inda ya kuskure hanyar yin aikin. Ita ko kyakkyawan niyya daban, hanyar aiwatar da aiki daban. Idan hanyar aiwatar da aiki ta yi kyau, to sai kai kyakkyawan niyya, abu biyu in sun haɗu sai aiki ya zama karɓaɓɓe. Amma kana da kyakkyawan niyya, hanyar aiwatar da aikin ba ta da kyau dan manzo Allah bai koyar ba, aikin ba zai zama kyakkyawa ba. A'a, kana da kyakkyawan aiki amma niyyar ka ba ta da kyau, kayi niyya dan wani, Allah ba zai karɓa ba ko da aikin irin na manzon Allah din ne. Sai abu guda biyu sun haɗu da juna. Dan akan wannan aka gina ma duk ibadar duniya, an gina ta ne kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalmar la ilaha illallah abin da take nufi kar ka bauta kowa sai Allah, kuma dan shi zaka yi ibadar. Kalmar Muhammadur Rasulullah tana nufin kar ka yi ibadar sai yadda ya koyar. Ko Allah kai wa bauta da abin da manzon Allah bai zo da shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Kuma ko abin manzon Allah zo da shi sai ka bauta wa Allah amma da niyyar da ka gwama wani tare da Allah, kuma Allah ba zai karɓa ba. A sai waɗannan ababai biyu dole mu yarda da su, dole mu karɓe su. Dan haka dai ita biɗa tariqatun fid dini, hanya ce a addini.
Wato ba a cikin rayuwa ba, mukhtara'a. Dan a cikin rayuwa manzon Allah ba yawa mutane shigege, abin da ya sani ya faɗa, wanda bai sani bai shiru. Amma cikin addini kuma su mutane ba su yawa manzon Allah shigege, abin da manzon Allah ya faɗa shi za a yi, wanda bai faɗa ba kuma ba za a yi ba. Dan rayuwa tana da faɗi, wani garin daban an kawo naman dabo daga wani gari aka ajiye ga manzon Allah ya ci. Khalid bin Walid ya ja akwashin gaban shi ya dan dandana, ya ga manzon Allah ya shiru bai ce masa kuma bai, sai ya ci gaba da ci. Aka tambaye manzon Allah me yasa baka ci bai ce babu shi a garin mu, dan haka sai zuciyata take kyamarsa. Bai taba ganin shi ba, babu shi a garin su. Lamari ne, amma tunda bai yi inkari ba ya nuna za a iya mai za a iya ci. Mutane suna kililin dabino, maza Allah ce dan me kuke kililin dabino kuna bata kanku lokaci? Manoma ƙwararru ta fuskar dabino suka ce da manzon Allah yo aiko yana yin amfani, sai ce yana yin amfani, suka ce eh gashi an sa gonar wani yayi, ai mutane suna yi, sai ce ko kuka fi ni sanin yadda kuke harkokin ku na duniya, ku je ku yi kayan ku. Amma a lamarin addini, ibada, zikiri, salati, azumi, ba wanda sai ce komai sai manzon Allah. Duk wanda ya kirkiro wani abu daban ba wanda manzon Allah zo da shi to yayi kuskure. Dan haka lokacin da Umar dan Khattab ya ce ni'matul bid'atu hazihi, shi yana magana akan bid'a a ma'ananta na lugha ba a ma'ananta na shari'a ba. Yaya bayanin abin yake? Yadda abin yake shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. A lokacin sa hadisin Ummu na Aisha, ya fito bayan sallar Isha'i masallaci, Ummu na Aisha ta zo ta shimfiɗa masa tabarma bayan mutane sun yi isha'i kowa ya tafi gida, ta shimfiɗa masa tabarma a masallaci cikin azumi ne. Sai fito ya sallar tarawihi, sai waɗansu mutane suka gaishe, sai suka bi shi suka yi sallah tare da shi. Washe gari sai suka tsegunta wa mutane, jefa manzo Allah ya fito ya sallar da mun shi, aka ce haka ne, sai adadin mutane ya karu. Manzo Allah ya fito ya ga mutane sun karu sama da na bai ce kuma ba, sai ya sallah tare da su. Washe gari adadin ya ƙara karuwa, a dare na huɗu sai mutane suka cika suka yi dafifi hatta baqa bihimul masjid, har masallaci ya musu kadan, sai manzo Allah ya ki fitowa. Har suka yi ta cewa as-sala as-sala, manzo Allah ya ki fitowa. Sai da aka waye gari da safe ya ce na abin da yasa ban fito ba, ina jin tsoron kar in zo in fito mu ci gaba da yin sallan tarahihin nan a wajabta muku ita, in an wajabta muku ko ba za ku iya ba. Tunda manzon Allah ya sallace ta hasso uku tare da jama'a, ya nuna yin sallan tarawihi a cikin jam'i menene? Sunnat. Amma me yasa manzon Allah yake fitowa a yi tare da shi? Jin tsoron a wajabta. A yanzu in ni na fito ko kai ka fito, sai ka ce kai kuma kai ma gobe ka fito don kan jin tsoron a wajabta? Kai kuma ba maka wahayi, malaika Jibril bai san hanyar gidanka ba, saboda haka me yana naka a ciki? Ina jin mala'ikan mutuwa ne da ya san hanyar gidan kowa, amma ba gidanka ba. To kaga a nan kai ba za ka ce ba, kai kuma ba za ka fito ba. To amma da manzon Allah ya daina fitowa din, sai kuma sahabbai suka ci gaba da yin kayan su a gida. A hankalta ba za su fito kuma su iya naɗa wani ba, amma sun yarda cewa yin ta a cikin jam'i sunna ne. Amma manzon Allah baya son ya fito dan kar a wajabta, har ya bar duniya ba a ci gaba da yin sallar tarawih kuma a cikin jam'i ba. Sannan Abubakar Siddiq ya zo ya shekara 2 ba a tarawih cikin jam'i. Lokacin Umar dan Khattab mutane sukan zo masallaci, wani lokacin sai ga mutum biyu sun sa mutum ɗaya ya musu limanci, wacan ka ga mutum biyar sun sa ɗaya ya musu limanci. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ce me zai hana wannan jam'in ɗaya biyu uku da suke sallan nan ta dare a haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya? Sai aka haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Da Umar dan Khattab ya fito ran gadin dare sai ya ga suna yin sallah, sai ya kalli sai ce ni'matul bid'atu.